Fa'iza ba ta wasa da kuɗinta, ba za ka ci kuɗinta ka kwana lafiya ba. Saboda tsabar son kuɗinta ta ƙi aure, ta ce duk mazan ƙauyen ba su yi mata ba, kuma ba za su iya kula da ita ba. Idan mamanta ta ba ta shawara, sai ta ce ma maman, ai kuɗi shi ne kwanciyar hankali. Amma to Fa'iza ba aiki take yi ba, ba sana'an hannu ba, ta yaya za ta yi irin rayuwan da take so, rayuwan jin daɗi da hutu? Sai wata tunani ta zo mata, yanzu idan ta fara adashe, kun ga ita ta zama uwar adashe, za a tara mata kuɗi, ta hanyar nan za ta samu damin kuɗi ta yi rayuwa yanda take so. A wata rana mai kyau sai Fa'iza ta fito ta sami mata daban-daban ta faɗa musu akan adashenta da kuma riban da za su samu idan sun shiga wannan adashen. Ta ce musu ai wannan adashen ya fi kowace adashe da sun taɓa yi, da shike wannan za a ƙara maka riba a saman kuɗin da ya kamata ka kwashe. Kowace ƙarshen wata akwai wanda za ta kwashe, amma kwasan na farko ita Fa'iza tunda ita ce uwar adashe ita za ta kwashe na farko. Mata sun ji daɗin wannan maganan, sun yi murna sosai har tafi sun yi mata. Sun ce Fa'iza ce mai son ganin ci gaban mata a ƙauyen nan, ta yi tunani mai kyau kuma suna matuƙar godiya. A ranar farkon adashen mata da yawa sun kawo kuɗinsu aka rubuta sunayensu, wasu ma ba su da kuɗi sun je sun sayar da hatsinsu saboda su samu shiga adashen nan. Da an gama haɗa kuɗaɗen, tunda shike Fa'iza ce uwar adashe, ita ce za ta kwashe zubin na farko. Abubuwan farko da Fa'iza ta yi shi ne ta samo masu wanki, ta samo masu shara. Da shike an san Fa'iza da son jin daɗi, ba ta so jikinta ya yi zafi. Kowace safiya sai ta kira ƙawayenta su zo a shirya musu abinci iri-iri su ci suna kallon TV. Fa'iza ta tabbata ta siya sabon waya, ta siya wanda ake yayi a gari, ta canza kayan sawanta da su ‘yan kunnen zinariya har da abin hannu. Sai magana ta fara baza gari cewa irin rayuwan da Fa'iza ke yi, anya lallai kam adashen nan na biyan buƙata. Wanda suke cikin adashen kam kowa ya kama nambansa suna jira ranar da za su kwashe. Watan farko ya wuce, wanda za ta kwashe zubi na biyu ana kiranta Nana. Nana dama ta ƙosa lokacin nan ya kai, da shike ta riga ta cicci bashi a gari. Ta yi musu alkawali cewa wata na ƙare tana kwashe adashenta za ta biya su. Gari na waye a ranan sai ta je ƙofan Fa'iza ta yi ta ƙwanƙwasa, sai ga mai shara ɗaya ta fito, sai ta ce ma Nana, ai madam ɗinmu ba ta nan. Ban gane madam ɗinku ba ta nan ba. Hankalin Nana ya tashi. Sai mai sharan ta ce ai madam ɗinmu ta yi tafiya, kuma gaskiya ba mu san ran da za ta dawo ba. Sai Nana ta tambaye su, amma ta bar muku saƙo na? Sai suka ce su ba su san kan wani saƙo ba. Sai Nana ta ce to shi kenan. Ta ce bari ta kwantar da hankalinta, ta san nan da kwana 2 Fa'iza za ta dawo. Haka nan sati ɗaya ya zo ya wuce, wata ɗaya, wata 2, mata ba su ji komai ba, kuma ba a ji komai game da Fa'iza ba. Ko lambar wayanta ma bai shiga. An je gidansu, ‘yan gidansu ma sun ce su ba su ma san ta yi tafiya ba. A lokacin ne mata sun yi haukan masifa, sun rasa abin da za su yi. A cikin matan nan akwai wanda sun ci bashi sosai, yanzu sun rasa inda za su samu kuɗi su biya. Ashe ita kuma Fa'iza ta koma wata sabon ƙauye da zama. Ta fara sabon rayuwa har ta yi sababbin ƙawaye. Ta ce musu ta rasa mijinta ne, shi ya sa ta ce bari ta canza wurin zama, kilan ta haka ta fi samun salama. Mutanen ƙauyen sun tausaya mata Kuma suna ƙaunanta sosai. Kuma sun san ita mai kuɗi ce, da shike tun ta fara zama a ƙauyen nan ba su taɓa ji ta rasa wani abu ba ko tana neman wani abu a wurin wani. Da zaran ta ga matan ƙauyen nan sun yarda da ita, sai ta ce musu tana so su fara adashe. Ta bayyana musu ta hanyar adashe mata suna samu su yi abubuwa daban-daban kuma su taimaka ma gidajensu. Sai ta ce masu amma da shike ita ce uwar adashe, ita za ta kwashe zubi na farko. A cikin matan akwai wata tsohuwa, sai ta ce mata, don Allah ‘yata, bari ni in kwashe na farko, dalilin shi ne, kin ga ni gurguwa ce, ga shi kuma ban kallo da kyau, likita ya ce sai na kawo kuɗi kamin a taimaka min, ya kamata na haɗu da likita a wata mai zuwa, don Allah ki taimake ni, bari na kwashe. Sai sauran matan sun sa baki sun ce gaskiya haka ne, mu bar mama ta kwashe, idan mama ta kwashe ta gama sai ke ki kwashe zubi na biyu Fa'iza. Amma Fa'iza ta ce gaskiya ita ba ta karya dokanta, dole a matsayin uwar adashe ita za ta kwashe na farko, gaskiya su yi haƙuri. Sai kowa ya ce to shi kenan ba damuwa. Sai aka yadda Fa'iza za ta kwashe zubi na farko, tsohuwa za ta kwashe a zubi na biyu. Haka nan sun tara ma Fa'iza kuɗi, tana nan cike da kuɗi a ɗaki, sai ta kalla ta yi dariya ta ji daɗin kanta. Ta ci gaba da rayuwan babban mace a ƙauyen nan, kowa ana nan ana kallonta da sha'awa. Wata ɗaya ya wuce, lokacin kwashewan tsohuwa ta kai. A dare kamin ranar da za ta ba ta kuɗin, sai Fa'iza ta tattara kayanta, ta kwashe duka kuɗinta sai ta sa a cikin jakanta. A wannan sabon ƙauyen ta hanya ɗaya ne ake bi a shiga ko a fita. Kuma wannan hanyan mai haɗari ce. Mutane na gudun bin hanyan nan musamman da dare, saboda tana cike da daji mai yawa. Mutane sun ji labari masu muni game da wannan dajin. In dai Fa'iza za ta bar ƙauyen nan ba ta da zaɓi sai ta bi wannan hanyan. Ta taka a hankali tana tafiya cikin wannan dajin mai kauri. Ko'ina ta yi shiru, daga ƙaran tafiyanta sai lumfashinta. Amma sai ta ji kamar wani na binta a baya. Idan ta tsaya sai ta ji motsin ma ya tsaya. In ta juya baya ba za ta ga komai ba. Kawai sai ta ji ana dariya kamar daga nisa, gaban Fa'iza ya faɗi. Sai ta riƙe kuɗinta da ƙarfi, ta kama da gudu, amma da tana gudun nan sai ta ji ana gudu ana binta. Sai wani iska mai sanyi ta hura, a nan Fa'iza ta tsaya, ta fara kuka, sai muryan ta ce mata, ba wanda ke cin kuɗina ya kwana lafiya. Da Fa'iza ta juya sai ta gan wani babban inuwa mai siffar gurguwa. Fa'iza ta faɗi a gwiwanta, don Allah me kike so? Ki yi haƙuri. Sai gurguwan ta yi ma Fa'iza la'ana, a nan Fa'iza ta faɗi ƙasa, ta zama gurguwa kuma ba ta gani. Tana ta ihu a cikin dajin nan mai kauri a tsakiyan dare. A nan Fa'iza ta kwanta har gari ya waye. Gari na waye wani manomi zai wuce ya je gonansa, sai ya ga wata mata a kwance, da ya taɓa ta, ta ɗaga kai, sai ya ga Fa'iza, ya gane ta. Da wuri ya ɗaga ta, amma ba za ta iya tafiya ba kuma ba ta kallo. Haka nan ya taimake ta ya komar da ita cikin ƙauyen. Mata sun taru, da shike sun san Fa'iza sosai kuma ana ji da ita, ana ganin ta babban mace. Ya aka yi? Me ya faru? Ina ka ganta? Ina ka ɗauke ta? Tambayoyi iri-iri ana ta jefa masa. Sai aka ce bari a kai ta wurin wani malami. Malamin na ganinta sai ya ce ai akwai la'ana a kan wannan matan. Ta ɗauka abubuwan mutane da ba nata ba ne, kuma ba za ta taɓa samun salama ba sai ta maida ma kowa abin da ta ɗauka.
Mata a wurin suka ji mamaki, da shike suna ganin Fa'iza babban mace ce mai kuɗi da bata rasa komai ba, ya za a yi ta ɗauka abin wani? Fa'iza ta amince gaskiya ne malam ke faɗa, don Allah ku yafe ni. Na san kun ɗauke ni da girma, ga shi nan yanzu na ba ku kunya. Da na yi niyya in gudu da kuɗaɗenku ne, ku yi haƙuri, zan maida ma kowa kuɗinsa. Sai matan suka yi ihu cikin mamaki. A nan aka fara maganganu har wasu sun fara jefanta. Shugabar mata ta sa baki, ta roƙi sauran matan su yi haƙuri. Haka nan aka je gidan Fa'iza. Duk sababbin wayoyinta, rigunanta, su zinariyanta duk an kwashe, aka kai kasuwa aka saida su. Ta hanyar nan aka samu aka biya kowacce kuɗin da da ta kawo cikin adashen. Da shike Fa'iza ba ta gani kuma ba ta tafiya, sai shugaban matan ƙauyen ta taimake ta, ta ɗauke ta ta komar da ita asalin ƙauyenta. Suna kaiwa ana ji Fa'iza na gari, sai mata sun fito da duwatsu da sanduna, sun zo za a ci ƙaniyan Fa'iza. Da kyar aka samu aka kwantar masu da hankali. Sai shugabar matan wancan ƙauyen ta haɗu da shugaban matan wannan ƙauyen Fa'iza, sai suka haɗa kai ta bayyana mata komai. Aka sa kowacce da ta yi adashe da Fa'iza ta rubuta sunanta. A nan aka bi su ɗaya-ɗaya aka biya kowa kuɗinsa. Bayan haka aka ɗauke Fa'iza aka maida ta gidan iyayenta. Uwar Fa'iza ta yi kuka sosai, ta ce ma Fa'iza, kin ga abin da na faɗa miki, amma kin ƙi ki ji shawarorina, yanzu jiba yanda kika ƙarasa. Fa'iza ta roƙi iyayenta gafara, sai kuma su ma sun gafarta mata. Kuma ta bayyana musu a yanzu haka ta biya kowa duk abinsa, babu wanda ke bin ta bashi, ita ma ba ta bin kowa bashi. Daren nan bai yi musu daɗi ba a gidan su Fa'iza, da shike ta yi bacci tana kuka. A lokacin da Fa'iza ta biya duka bashinta, a lokacin ne la'anan nan ya tsinke. Washegari ta tashi tana takawa kuma tana kallo da idonta. Tun lokacin ne Fa'iza ta koya hankali, ta yi ma kanta alkawali za ta bi duniya da rayuwa a hankali. Kuma sai ta daraja ƙananan abubuwan rayuwa. Fa'iza ta nema ɗan ƙaramin sana'a ta fara, ta daina rayuwan karya da rayuwan manyan mata. A rayuwan nan, kar mu bar son kuɗi ya sa mu shiga cutan mutane. Na gode da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Ina so ku yi min commenting, ku faɗa min darasin da kuka koya a wannan labarin. Kar ku manta ku danna min like button, kuma ku kunna notification bells ɗinku idan sabon labari ta sauko ku samu ganinta. Labarinmu mai zuwa ana kiranta Ƙauyen Cin Mushe. Sai kuma ku yi ƙoƙari ku yi subscribing, wanda tun dama sun yi min subscribing, ina so ku sani ina ƙaunanku kuma na gode sosai. Thank you. Bye.